Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya bayin Allah na haƙiƙa. Yau a bidiyo ta yau zan kawo muku ne yadda wannan baiwan Allah da kuke gani akan wannan hoton ta yi wa Dr. Jaki mummunan raddi akan a rikicin da yake faruwa a ƙasar Falastinawa da Isra'ilawa, inda yake ganin cewa shi yana kirarin kansa musulmi, amma yana zagin Falastinawa akan wai faɗan da suke yi ba na addini ba ne, na ƙasa ne. So za ku ji daga bakin ta ta kace-kace da shi. Dama duk lokacin da mutum ya kasance mai yawan magana, to zai haɗu da raddi kala-kala. Za ku ji daga bakin wannan baiwan Allah. Idan farkon zuwan ka ke wannan shashi na Ahlullahi, ina son ka taimaka ka subscribe, saboda duk lokacin da muka saki bidiyo mai ilimantarwa, mai nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa, za ka same shi kai tsaye a cikin inbox ɗinka. Sannan ka sharing, ka liking, domin 'yan uwa su amfana su sami wannan bidiyon kai tsaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yi kallo lafiya.
Assalamu alaikum jama'a musulmai, da fata kowa na cikin ƙoshin lafiya. Na zo ne aika message. Wanga saƙo ina aika shi ne ma wani mutum, wani mahaukacin da ke Najeriya da ake ce mishi Dr. Idris, wanda in baka gane shi ba sai ka ce mai wai Dr. Jaki, an fi gane shi da suna Dr. Jaki. Ka gwada kaman kai ƙaton jaki ne, don she dabba, jaki, kare, wanda bai da zuciya, wanda shi bai da imani, zai iya ya zauna ya yi irin magana da kake yi bisa kan yaƙin Palestine da Israel. Ka gwada kaman kai gagarumin jaki ne. Kaga yau kana magana, mabiyanka da ke sauraren ka, kowa ya zura ido yana kallon ka. Da in kana wawanci, kana hauka, suna faɗin Allahu Akbar. Amma yau maganan ga da kai, ka gwada kamar kai ga tsungumin mahaukaci ne. In ba ka da ilimin abu, ka kai maganan shi. Kana magana wai Israel da Palestina wai suna faɗan ƙasa. Halan baka karanta Kur'ani ne, baka san abin da Allah ya faɗi bisa kan Israel da Palestina ba ne. Baka sani ba ne. Baka san abin da Allah ya faɗi bisa kan Yahudawa ba ne. Ka zo kana magana, ka duba abin da ke faruwa, ka gwada kai gagarumin jaki ne. Ba ka taɓa hankali. Haka da aka saura ana kallon ka kamar mahaukaci, haka da aka ta kallon ka, kamin a gane ka tuɓe tsilara. In ba haka ba, duba irin yara da ake kashewa. Halan baka da data ne, baka da wifi gidanka ne? Ka kunna internet ka duba abin da ke faruwa. Mu ke cikin Turai, mu ke ganin abin da ke faruwa. Aka gaya maka mutanen da ke wannan yaƙin nan Yahudawa ne. Ba Yahudawa ke yaƙi ba. Yahudawa yau ba su da garin da za su zauna. Yahudawa sun bazu ko'ina saboda Yahudawan da kansu an koro su inda suke. Ka zo kana maganar yara, ban sani ba ko baka ƙara shan mamma ba ne, ban sani ba. Duba Dr. Jaki, ya kamata kai a kai ka Dawanau don baka da kai, baka da lafiya. Baka da kai, baka da lafiya. Duba yara da ake kashewa. Duba mata da ake kashewa. Kai dabba ne. Dabba irin jaki kamanka da karnuka da aladu su za su yi irin magana da ka zo ka zauna kana yi. Ka zama da abin kana ganin kamar comedy ake yi. Kana ganin comedy ake yi, ka ce wai suna faɗan ƙasa. Ka zauna cikin gidanka, wani ya zo ya kore ka cikin gidanka, ya fito da kai waje, karɓi maka cikin gidanka. Baka da lafiya. Baka da lafiya, Dr. Jaki. Europeans, Turawan German, England, Turawan Europe, su suka je suka karɓi garin. Suke koran musulmai, mutane da garinsu, wurin zamansu. Za ka ji daɗi a ce wasu mutane su zo cikin Najeriya su kore ku cikin Najeriya su karɓi garinku? In ba dabba kaman ka, jaki dabba kaman ka ba.
Ka zo ka tara jama'a kana wawanci, wai kana, ya sunan shi, wai kai kana comedy, wai kai kana tsiya. Komai ne ya kamata mutum kai magana da kai. In baka da ilimin abu, baka magana kai. Ka gwada ma mutane kai jaki ne. Sauran mutanen Najeriya su ɗaure ka, mabiyanka su ɗaure ka, su kai ka hospital Dawanau ko ina ne. Nonsense. Ka san abin da ke faruwa? Muke cikin Turai, Turawa da ke cikin Turai ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da Christianity ba. Ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da Christianity ba. Manya-manyan cecin da ke Turai ba mai shiga ciki ya je ya yi bauta. Sai dai in mutum ya mutu, a je a kai shi ciki, a tukun a ɗauke shi a kai shi makabarta. Kwanan baya ma musulmai suka zo suna sayan manya-manyan churches suna yin masallaci da shi. Ka zo ka zauna kana magana hauka. Ban sani ba ko ƙwaya kake sha ko wiwi kake sha, ko da ummanka ta haife ka kanka ya buga ƙasa ne ba mu sani ba. Ko kuma da ummanka ta haife ka ta ɗauki mutum ne ta je ta binne ta bar mahaifa. Ina ga kai mahaifa ne ba mutum ba ne. Nonsense. Ana maganan jan ido. Ka san man yaƙin da ake yaƙin wasa ne. Halan baka da wifi ne da ka ga abin da ake yi. Inda kana gabana da na wanke ka da mari. Wawa kawai. Kowane magana ka zo kai magana kai, har da wanda baka da ilimin shi. Ka zo kana magana bisa kan batun Israel. Wai, wai, wa ya kira ka ka zo kai faɗa? Wa ya kira ka? Da wani kaman za ka je kai faɗa? Wa ya kira ka ka je kai faɗa? Dabba kawai. Ka gwada kamar kai gagarumin jaki ne. Wawa kawai, ka zo ka ishe mutane ka ta hauka, kana taima mutane hauka. An fi ka hauka. An fi ka hauka. Ka zo ka taima mutane hauka, komai ka zo kai magana kai. Rayukan mutane na, ana kashe rayuka, kana zuwa kana yi ma mutane magana. In ba kai magana ba, she yayi me? Komai ne zaka, in baka da ilimin da zaka yi magana, dole ne. Fatawa dole ne. Kullum abin da kai zai kawo confusion, zai kawo tashin hankali, shi kake yi. Mahaukacin banza kawai. Baka da imani. Haka ke fatawa. Wawa. Babban banza kawai. Mutanen da ka tara kullum kake wawanci, kake hauka, kake zagin mutane suke Allahu akbar. Yau sun tsura maka ido ne kamar bebaye, saboda suna ganin kamar dabba, gaban dabba suke zaune, dabba, jaki, alade, kare. In baka da ilimin magana, ka bar ilimi. Yahudawa ga su, Yahudawa ainihin Yahudawa na asali suna zuwa suna gwada solidarity su bisa kan abin da ke faruwa. Ka zo ka zauna kana ma mutane shirme, nonsense. Dole ne ka cire rigar malantaka, ka je ka samu irin keken 'yan safun nan, ka je kana ja in baka da aiki ne. Ɗan iska kawai, mutumin banza. A mutumin banza. Ka ishe mutane, kana damun mutane. Kowane magana sai ka zo ka tsoma bakinka ciki. Kai wani irin mutum ne? In ba kafuri wanda bai da imani ba, kafurin da bai san darajar musulunci ba, shi zai yi irin wannan maganan da kake yi. Dabba kaman ka, rago, jaki kawai. Wallahi kai duba, Dr. Idris, na daɗe ina bibiyar ka, ina kallon ka da ido, da ijiya ɗaya. Na daɗe ina kallon ka da ijiya ɗaya. Amma in na ce zan sa wandon ƙarfe da kai, wallahi kana ganin teburin da kake zuwa kake zama kai, kake magana na, wallahi ka bari. Na daɗe ina kallon abin da kake, da kana gabana na wanke ka da mari ka kife. Mutumin banza kawai. Ka san man komai ake joke. Ka san ɓannan da ake yi inda zai je, har Najeriya zai iske ku. Ka kai addu'a a bari. Wa ya kira ka wai ya ce wai ka zo kai faɗa da wani jiki? Wa ana cin danko har da su kaji. Da wani borin ciki, awa kawai, nonsense. Ka yi hattara, ka iya bakinka. Ka ishi mutane, kai kaɗai ne malami, ɗan iska kawai, wawa.
Baka karanta Kur'ani ba ne? Baka da labarin Yahudu ne? Yahudu ne? Baka da labarin Yahudu ne? Ko da ma surutun banza ya muku yawa, ba ku buɗe littafi ku yi karatu, ku ba da fasara abin da zai man mutane amfani, shi dai fitina. A zo a ce wane ya kaza, wane ya kaza, shi ya dame ku, ‘yan iska kawai. A ‘yan iska, ana kashe musulmai, ana kashe Christians. Cikin garinsu ana koransu. Kai ka yadda a zo a ce maka bar garinka? Nonsense. Mahaukacin banza kawai, jakin banza, dabba, rago mu.
To na san dai kowa ya saurari abin da wannan baiwan Allah ta faɗa. A ganinka da tunaninka abin da ta faɗa ya yi daidai? Gani da kimansa da darajansa a matsayinsa na malami, ko da yake da ya kasance mai katsalandan, mai yawan hasada, amma kana ga abin da ta aikata ya yi daidai? Mu haɗu a comment section. Allah sa mu dace. Kada ka manta ka subscribe, ka share. Allah sa mu dace alfarman sayyidina Rasulullahi.